Tun yana ƙaramin yaro, Halilu Sububu ya fara fanɗarewa, inda bayanai suka ce ya fara satar kaji da sauran ƙananan dabbobin gida. Daga bisani ya fara tumbatsa, ya watsar da satar cikin unguwa, ya koma ta fashi da makami, sannan ya koma yana safarar makamai. Ana haka ne Halilu Sububu ya samu kusanci da Alhaji Shehu Rakeb, wani kasurgumin mai safarar muggan makamai. Daga cikin yaran da Halilu Sububu ya horar akwai Bello Turji da Lawal Dodo da Ali Dan Oga da kuma Cimo, sai Kwashen Garwa da Haru da dai sauransu. Kafin kisan nasa, rahotanni sun ce Halilu Sububu na da yaran da ke aiki ƙarƙashinsa sama da 1,000. Kacalla Buzu na da mata uku da 'ya'ya da yawa. Dubu ta ɓarawo, ɗaya ta mai kaya, in ji masu azancin magana. Halilu Sububu ko kuma Kacalla Buzu ya baƙunci lahira yana da shekaru 38 a duniya, wato an haife shi a shekara ta 1986. Halilu Sububu, ɗaya daga cikin 'yan ta'adda da aka yi fargabar ayyukan ta'addancinsu a yankin arewa maso yammacin Najeriya, ya bar duniya bayan wata arangama tsakanin dabarsa da sojoji a yankin Mayanci na ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara. Sunan mahaifinsa Jammare, wanda Bafulatani ne, a lokacin yana kiwon dabbobi. An haifi Jammare a ƙauyen Jajjaye kusa da Sububu. Ita kuwa mahaifiyar Halilu Sububu 'yar asalin jamhuriyar Nijar ce. Bayanan da DW Hausa ta samu sun ce lokacin da kakanta ya zo da ita Najeriya bata wuce shekaru 11 zuwa 12 ba a duniya. Shekaru 26 kenan da mutuwar Jammare, wato mahaifin Halilu Sububu. Bayanan da jaridar Premium Times ta tattara a watan Disambar bara 2023 sun nuna cewa Halilu Sububu ya gaji ayyukan ta'addanci daga mahaifinsa Jammare, tunda a lokacin shi Jammare yana kiwon dabbobi, aka yi zargin cewa ya watsar da kiwon ya koma sata irin ta fashi da makami tare da wani kasurgumin ɓarawo da aka yi a wancan lokacin mai suna Ma'a. Shi kuwa Halilu Sububu daga baya ya shahara a safarar makamai, har yake ba 'yan ta'adda hayar su inda za su je ayyukan ta'addanci a yankunan ƙananan hukumomin Maradun, Shinkafi, Ƙauran Namoda, Zurmi, Bakura, Isa da Sabon Birni a jihohin Zamfara da Sokoto. Halilu Sububu ya kafa wani gagarumin aikin haƙar zinari ba bisa ƙa'ida ba bayan da ya rage ayyukan ta'addancin hare-hare da kuma sata. Ya kafa waɗannan wuraren haƙar ma'adanan ne a yankin Bagega mai arzikin ma'adanai da sauran al'ummomin da ke kusa da dajin Sumke a ƙaramar hukumar Anka ta jihar Zamfara. Daga cikin wuraren da Halilu ke haƙar ma'adanai akwai na ƙauyukan Kwanta-Kwanta da Damar Manu da Ɗareta da Ƙwayakwas da Ɗan Kamfani da Mai Galma da Tungar Daji da Dawan Jiya sai Bawar Daji da kuma Gobirawa. Majiyoyi daban-daban sun ce Halilu Sububu ne kaɗai ɗan ta'adda a yankin arewa maso yamma wanda aka san yana da alaƙa ta ƙudda ƙudda masu jihadi na ƙasashe masu magana da harshen Faransanci a yankin Sahel na yammacin Afirka, musamman ma ƙasashen Mali, Nijar, Burkina Faso da Senegal. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.